Daga ran da kwamishina ya zo wannan garin, daga ranar da ya zo garin ya ce daga yau ɗin, bayan kwana 24 za a kawo ruwa da wuta a tare. So kun ga date ɗinka shine, sai ka ɗauka wannan date ɗin, 3 ga wata, ka haɗa mishi kwana 24. So ranar 27 ga watan 5 2026, ranan za a kawo ruwa da wuta a wannan ƙauyen tare. A tare za a kawo su. Yau muna cikin farin ciki. Wannan bidiyon mun kuma wani tambaya ne na real life, the real life application of mathematics ne. Dama kamar yadda na faɗa a cikin channel ɗin nan, zamu na yin ƙoƙarin mu, muna ƙoƙarin ganin cewa muna sa maths a cikin rayuwa, yadda ake amfani da maths a cikin rayuwa, ba wai kawai a yi ta maths a takarda ba. Bari mu kalla wani word problem a nan. Kwamishina ne a wani ƙauye, nan wani ƙauye ne. Sai wani kwamishinan wani state sai ya zo wannan ƙauyen, sai ya ce wa mutanen ƙauyen, daga yau an kawo sabon rule. Rule ɗin shine, na farko, daga yau, ya zo ranar 3 ne ga watan 5 2026, ranar da ya zo ƙauyen kenan, sai ya ce daga yau ɗin nan za a na kawo muku wuta ne duk bayan kwana 8. Electricity after 8 days. Da ana kawo daga yau ran da na zo garin kun nan, ranar 3 ga watan 5 kuma ya zo, da ana kawo muku wuta duk bayan kwana 8. Za ana kawo muku ruwa kuma daga yau shi ma. So daga ran da ya zo ɗin nan, kana ƙara kwana 3 da a kawo ruwa. Ma'ana dai ranar 6 ga wata za a kawo ruwa, tun da ƙarin kwana 3 kenan ko? Ranar 11 kuma ga wata za a kawo wuta, tun daga ranar 8 zuwa ranar 11 shine kwana 8. Kun gane maganan ko? Daga ran da ya zo ya ce duk bayan kwana 8 za a kawo wuta, duk bayan kwana 3 kuma za a kawo ruwa daga ran da na zo. So kun ga yana tafiya, ranar 3 kuma ya zo, ranar 6 kwana 3 tare za a kawo ruwa. In lissafi ya kai aka samu 8, za a kawo wuta, sai wannan shi kuma nasa ya koma farko. In ukun sa ya cika, sai a sake ɗirga ɗaya, yau an kawo ruwa, to gobe ɗaya, biyu, uku za a kawo ruwa. Gobe ɗaya, biyu, uku za a kawo ruwa. Su ma haka masu wuta, aka wuta yau, sai a ɗirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka shiga 8 an kawo wuta yau, gobe sai a fara ɗaya, biyu. To tambayar shine a nan wajen, ranan yaushe ne za a kawo ruwa da wuta a tare a wannan ƙauyen? Tambayar mu shine, ranan yaushe za a kawo ruwa da wuta a tare a wannan ƙauyen? Simple tambaya ne. Kawai za ka nemo LCM ne tsakanin 8 da 3 da 3, 8 ne da 3. LCM tsakanin 8 da 3 ba wani kayan tashin hankali ba ne. In ka iya nemo LCM, kuma na koyar da yadda ake neman LCM, 24 ne. Kawai haka za ka yi. Me zai shiga cikin su biyu? Babu. Sai ka sa uku a nan. Eh, sorry, ka sa takwas na farko. Takwas zai shiga cikin nan sau ɗaya, takwas ba zai shiga cikin nan ba, wannan ya sauko. Me zai shiga cikin wayannan? Babu. Wannan 1 ya sake saukowa, ka sa uku a nan. Dama in abu ya zama 1, hankalin mu ya kwanta. Na koyar da wannan a channel nan, ka duba videos mu na baya. Uku zai shiga nan sau ɗaya. So wannan su ne LCM ɗinka. 8 times 3, 24 kenan. So bayan kwana, daga ran da kwamishina ya zo wannan garin, daga ranar da ya zo garin ya ce daga yau ɗin, bayan kwana 24 za a kawo ruwa da wuta a tare. So kun ga date ɗinka shine, sai ka ɗauka wannan date ɗin, 3 ga wata, ka haɗa mishi kwana 24. So ranar 27 ga watan 5 2026, ranan za a kawo ruwa da wuta a wannan ƙauyen tare. A tare za a kawo su. Yau muna cikin farin ciki, party upon party. So akwai wuta, akwai ruwa. Na san kun fahimci wannan tambayar. Wannan simple tambaya ne kuma LCM ne. LCM ɗin nake ta ihu akan sannan sai na gwada maka hanyar da ake amfani da LCM irin da mugun yawa ɗin nan. So sai me ma next nake son ce? Shikenan. Akwai wani abun da na so na faɗa amma ba yanzu ba, sai na kawo next video na na LCM kuma zan yi magana a kansa. Dan faɗa maka ya aka yi zama haka, kuma dan kawo maka wani related problem mai kama da wannan. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi subscribing, ka yi share, in a TikTok ne ka yi following, in a YouTube ne ka yi subscribing, kuma in kai ɗan TikTok ne ka yi subscribing ɗinmu a YouTube channel ɗinmu. Sometimes mun fi sa full video a wajen. Mun gode.